Kenan wanda aka fi sani da Bill Gates, wanda yanzu haka aka je aka yi cinikin fili tare da siya masa makeken fili a jihar Kano. Wannan ya biyo bayan gudunmawar da al'umma suka tattara masa kuɗaɗe domin nema masa lafiya tun watannin baya da suka gabata. Wanda in za ku iya tunawa, ta hannun Abis Fulani aka tattara kuɗaɗe masu tarin yawa, wanda aka bayyana cewar za a yi aiki da su wajen ganin nema masa lafiya da kuma nema masa sana'a da siya masa kayayyaki. Inda kuma akan aka yi kuma tuna aka ɗora shi akan magani bayan kai shi asibiti da likitoci suka gan shi, suka ba da shawarwari tare da yin aiki akan rashin lafiyar da yake fama da ita. Inda yanzu haka cikin gudunmawar da al'umma suka tattara mishi, aka saya masa wannan makeken fili da kuke gani a yankin Fagen Kawo da ke a jihar Kano, wanda aka siya masa wannan fili na zambar ₦800,000 tare da biya. Kamar yadda idon ku yake gani muku, tuni kuma aka rubuta takardu a gaban shaidu tare da yarjejeniya. Kamar yadda kuke gani, aka tattara dukkanin takardun filayen aka danka masa, wanda kuma ya yi godiya da irin gudunmawa da goyon baya da aka bashi har ya kai ga wannan mataki.
Bisa abin alkhairi da suka yi min, suka ɗau ɗawainiya suka kai ni asibiti, sannan da Abdul Gaya da Abis Fulani da Abdul da Fat, sannan kuma da yan uwa da abokan arziki waɗanda suka kai karo karo suka aka kai na asibiti, aka sai min fili. Ga takardun nan a Fagen Kawo, fuloti na 229. Sannan kuma na gode musu. Allahumma salli ala barri tawwabin li kulli shay'in qariba wa dalilan lil hayyul qarim wa shakartu laka majibu da'wati lam yalid wa min wahid al qahhar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Eh, Rufa'i kenan Bill Gates, bayan siya masa wancan fili da aka yi tun a ranar 12 ga wannan wata na biyu na shekarar 2024, bisa jagorancin kanin mahaifinsa wato Malam da kuma Barisa Badamasi Gandu, haɗi da Mufida da masu ruwa da tsaki, wanda su ne suka tsaya don ganin kula da lafiyarsa tun daga kan asibiti har zuwa wannan mataki da AA Rufa'i ya fara samun sassauci da kuma wannan ribar kafa da ya samu ta siya masa fili da aka yi. AA Rufa'i dai, wanda idan za ku iya tunawa a watannin baya da suka gabata, shine matashi da ya fito yake ikirarin ya fi kowa kuɗi tare da lissafin siya duk wata kadara da wata dukiya da aka yi mata kuɗi. Wacce ko da ba a yi mata kuɗi ba, yana iya lissafa gangaliyan da kwantara tiriliyan ya siya ta. Wannan yanzu haka kuma ya samu nasarar ciyan wannan fili akan ₦800,000. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.